Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kuma muna cikin darasin nan mai lakabin wahalu da masifu, kuma ƙarƙashinsa akwai misalai da yawa har ila a ƙarƙashin masifin rayuwa, darussa ne ga masu shan su. Mun tsaya daidai inda marubucin yake ba da misali da cewa saurayi ne sabon aure mai ƙoƙari da kyakkyawan fata a gaba, wanda yake riƙe da nauyin duk iyalinsa. Yana cikin tuƙin motarsa a hankali da nutsuwa, sai katsahan tayarsa ta fashe ya kuma rasa ransa ko gaɓoɓinsa a wannan haɗari mummuna. To za mu ci gaba da misalai. Mai kuɗi ne da yadda za a misalta mai kuɗi a garinsu. Ana nan ana nan sai kawai duk kuɗin suka ƙare, kadarori kuma suka ɓace, yanzu gashi ya zama matalauci abin tausayi. Budurwa ce mai hankali da iyaye nagari ta shiga auratayya da wani saurayi mai siga mutunci. Wata rana sai wulaƙanta ta sake ta ga yaya, ba kuma tare da wani laifi da aka sani ta yi masa ba. Mahajjata ne suna dawowa gida daga haji, sai jirgin sa ya kama wuta a sama ya faɗo. A wannan mugun haɗarin dukkaninsu suka rasa rayukansu. Al'ummar wani ƙauye ce wadda ta dogara da nomanta ga wani ƙaton kogi da ya ratsa garin. Wata damuna da kogin ya kawo, sai ƙarfin igiyar sai kare madatsarsa. Ambaliya ta shafe ƙauyen, wasu suka rasa rayukansu da dukiyarsu. Duk waɗannan misalai ababen tunani ne don warware matsalar da ke cikin tambayoyinmu, kuma ba su dace a makala Allah subhanahu wata'ala dalilin faruwarsu ba in har aka yi tunani mai zurfi. Idan har yanzu baka yarda cewar bala'ai da masifu za su iya faruwa da kansu ba, to za ka ɗora laifin ambaliyar ruwa da ta hallaka ɗimbin jama'a? Waye da laifi idan mahaukaci ya ɗauko bindiga ya harbe jama'a titi? Waye ya jawo faɗuwar jirgin saman da duk na ciki suka rasa rayukansu? Waye haddasa girgizar ƙasar da ta haɗiye gari guda da yawancin jama'arsa? Waye fasa dutse da aman wutar sai mamaye komai? Shin za mu iya cewa duk waɗannan masifin Allah subhanahu wata'ala ne haddasa su don kawai sha'awarsa? Ina yaron da ya haɗari da mota ya mutu? Ina wanda 'yan fashi suka tare suka kashe? Ina wanda cuta ta kama ta halakar? Ina yarinyar da mijinta ya sake ta? Ina wanda ya nemi dukiya ya rasa? Ina tajirin da ya kare? Duk wa ya jawo musu waɗannan masifu? Lalle ne mu ƙididdige masifu da bala'ai da kuma wahalolin da suke samun mu, mu bambance wa ko me yake haddasa irin waɗannan, haka wa ko me yake haddasa irin waɗancan, kuma waɗanne ne suke faruwa don kansu ko don wasu dalilan. Dokokin halitta da Allah subhanahu wata'ala ya samar su ne suke tafiyar da komai, kuma ba sa canja tsarinsu na asali. Wato Allah ya riga ya kammala tsarinsa, ya kuma shiryar da komai da komai yadda za su tafi, da yadda za su cuɗanya, da yadda za su kasance. Kuma ko da yake ya ba kansa iko akan komai, amma kuma baya canza wasu abubuwa, kuma baya hana wasu faruwa, kuma baya sa wasu su faru, muddin dai tuni suna cikin injin dokokin halittarsa. Waɗannan dokoki mataimaka ne a gare mu, ko a jikinmu suke ko kuma a kewaye da mu suke, amma kuma za su iya lahanta mu idan muka saba tsarin su. Misali, mun san amfanin dare da rana, don haka ma sai mu barci da dare, mu yi ɗawainiyar rayuwa da rana kamar yadda Allah ya tsara mana. Mun san jikinmu yakan iya kare kansa daga cututtuka, don haka ma idan muka sha magani sai mu tayar da makaman da za su yaƙi cutar. Mun san yadda komai ka jefa sama to ƙasa zai faɗo, don haka ma muke tsaye daren mu da gidajenmu, mu kuma yi yawo akan doron duniya ba tare da mun faɗi ko muna lilo a sama ba. Mun san amfanin ruwa, don haka ma mun san rayuwa gaba ɗayanta ta dogara ne a kansa. Mun san muhimmancin duk waɗannan da sauransu, amma kuma mun san cewar idan ka ƙura rana ido ta iya makanta ka, idan ka sha ruwa ba ƙa'ida ya iya ƙulle cikinka, idan abu ya faɗo kanka ko ka faɗo daga cikinsa ya iya halaka ka, idan ka dogara kan jikinka kaɗai ba magani ko ka ƙi kula da shi, ka iya kamuwa da wata cuta wadda za ta iya zama ajalinka. Mun san amfanin wasu abinci a tare da mu, amma idan ka ƙi gyara su guba ne. Mun san amfanin wuta, amma ta iya ƙona ka. Mun san amfanin iska, amma ta iya hure ka ko ta rushe gidanka. Duk waɗannan baka da iko da su ko yadda suke aikin su. A rayuwarka tilas ka san yadda za ka yi mu'amala da su, ba su ne za su san yadda za su yi mu'amala da kai ba kowaye kai. A wasu halayen kuma mun san harsashi ba shi da hankalin zaɓi idan aka harbo shi, bai damu kowaye kai ba. Idan fuka-fukan jirgin sama suka ɓalle ko inji ya lalace a sama, in zai faɗo ba ruwansa da ko suwaye a ciki. Idan annoba ta doso gari, ba ta san liman ba balle sarki. A cikin dokokin halitta Allah subhanahu wata'ala ya tsara komai tuni.
Idan abu kaza da abu kaza suka gauraya, abu kaza ne zai faru ko abu kaza ne zai samu. Wannan doka ba za ta canja ba har abadan abadin, kuma kowaye a wurin. Da dokokin halitta sukan canja, da ba mu rayu ba, domin da wata ran ruwa ba zai kashe wuta ba, ba kuma zai yi maganin kishirwa ba. Da wuta ba za ta ƙona komai ba balle ta dafa shi. Da manin namiji bai makale da kwan mace an samu ciki ba, balle iyali da al'umma su ginu. Da fatar jikinmu ba za ta fidda gumi ba har sai ta ƙone. Da girgije bai zamto hadari an yi ruwa ba, balle ƙasa ta fidda tsiro. Da wata ran haske ya zama duhu. Da ba a samu fetur daga gurɓataccen mai ba. Da gaskiya ta zama ƙarya. Da zalunci ya zama adalci. Da wani zai ƙi mutuwa. Da ba hisabi. Da al'ada Allah subhanahu wata'ala ce rinka miƙa hannu a kowane lokacin da masifa za ta faru don ya tsame mutanen kirki. Da mutanen kirki sun nemi ƙura Allah. Da kuma sauran jama'a sun zub da imaninsu domin Allah ya nuna ba ruwansa da su, don su ba mutanen kirki ba ne. Da Allah zai jingine dokokin halitta ga mutanen kirki ko wasu, da ba su yi rashin lafiya ba, da sai su ringa keta titi da gangan, da sai su ringa durowa daga bene maimakon su biyo ta matattakala, da sai su ƙi gudu in gobara ta tashi. Haka kuma da duk makafi, kutare, guragu da marasa lafiya ko matalauta an fassara su da siffan mutanen banza. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwa, da ruɗanin ya faskara. Da yanzu ba duniyar. Allah shine mai hikima, mai iya tsarin da ya fi dacewa. Bai kamata mu ringa dangana dukkanin masifu da cewar haka Allah ya ba. Idan marasa lafiya suka mutu saboda rashin magani a asibiti, idan shugabanni suka danne haƙƙin talakawa saboda rashin imani da rashin tausayi, idan mota ta ƙi tashi saboda rashin gyara, idan yaro ya zagi na gaba da shi saboda rashin kunya, idan mara kunya ya ci zaɓe saboda shashancin al'umma, idan bango ya faɗi saboda rashin yaɓe, idan madatsar ruwa ta ɓalle saboda rashin ƙarfi da rashin gyara, idan abinci ya ƙare saboda rashin noma, a faɗa min me na Allah subhanahu wata'ala cikin waɗannan? Ko ko so ake a mai da fada Allah jujin zuba ƙorafi, ko kuma muna so ne mu laɓe da shi don mu ringa ɓoye gazawanmu, ko ko har yanzu ba mu san shi ba ne, labarinsa kawai muke ji. Ba abin da yake cuta al'umma ya kuma dakushe ci gabanta irin saurin cewa haka Allah yi. Kuma ga wasu mutane da bahagon imani, da wani wawa ya katse magana da wannan furuci, shikenan magana ta shige, ba mai sake taso ta, balle wani ya ce kai wannan laifinmu ne, balle a yi tunanin gyaran lahanin, balle a samu ci gaba. Idan girgizar ƙasa ta girgizo, ambaliyar ruwa ta kwararo, guguwa ta nannaɗo, gobarar daji ta danno, dutse mai harshen wuta ya fashe, taɓan wutar sai malalo, to dokokin halitta ne suke sha'aninsu, domin wasu abubuwa sun gauraye da wasu, ko domin wani abu ya zungure su a cikin tsare-tsaren halitta na fil azal. Duk waɗanda muke kira masifin halitta sukan faru ne yawanci saboda ƙasa a doron duniyarmu tana ci gaba da gyara zamanta. Ikon Allah da tausayinsa ne kaɗai za su iya kiyaye jama'a su kuma taimaka musu wajen sake gina rayuwarsu. Sanin wannan yana da ɗimbin muhimmanci ga imani. Fari da yunwa da cututtuka da suke rako su, muggan yanayin sanyi da na zafi da irin illolinsu, arada da kwaran kwatsa da ɗimbin ruwan saman da yake biyo bayansu, guguwar iska da ta teku da yadda suke farfasa komai akan hanyarsu, duk waɗannan masifin muhalli ne da tsarin yanayinsa. Mazauna irin waɗannan wurare da sauran 'yan adam a doron duniya lalle su san haka halitta take a wuraren zamansu, su kuma nemi maganin lahaninta tun da wuri, ko kuma su bar gurin. Taffar da Allah zai kawo ce kaɗai za ta tsirar da su, ta kuma turo mutanen kirkin da za su tallafa waɗanda suka tsira domin su sake gina rayuwarsu. Amma idan 'yan ta'adda suka sa bam a jirgi ko a kantuna, idan ɓarawo ya fashe hallaka mai gida ko ya kwashe dukiyarsa, idan maƙi ya farma mutum ya raunana burinsa, idan masharranci ya sharransa wani ya shiga cikin wata masifa, idan matsafi ya makarinsa har ya lahanta lafiyar wani abokin adawarsa, a waɗannan halaye ba dokokin halitta ne suke ɓarna ba, mutanen banza ne ke yin ta. Ikon Allah da kiyayewarsa ne kaɗai za su iya ceton jama'a da warkar da su da kare su daga masu sharri da ɓarna, su kuma ba su ƙarfin hali da tunani da imanin da za su iya jure waɗannan rashi da asaru da jidalan rayuwa. Idan shugabanni suka ci amana, mutane na ganin su ba su komai a kai ba. Idan saboda haka hukuma ta tsiyace, fatara kuma ta dannowa ƙasa, idan talaka ba san mutuncinsu ba, idan saboda haka suke girmama waɗanda ba su dace ba, suna yabo da biyayya ga marasa kunya, Suna zaɓen ɓarayinsu. Idan saboda haka ba sa samun shugabanni na gari, al'umma kuma ta lalace. Idan azzalumai suka yawa a ƙasa har doka ta zama makamin kama karya. Idan saboda haka cin mutuncin masu mutunci ya yawa, wata masifa kuma ta ɓullo ƙasar. Ku faɗa min, wa haddasa duk waɗannan masifu? Dokokin halitta ne ko kuma mutanen banza ko kuma jama'a su da kansu suka ja kansu saboda sakacinsu? Amma mun san cewar ikon Allah da rahamarsa ga muminai da waɗanda ba su ci ba ba su sha ba, su ne kaɗai za su iya cetar jama'a daga waɗannan miyagu, su kuma taso da maza da matan ƙwarai waɗanda za su yi gwagwarmaya don ceto da kafa tushen ci gaban al'ummar. Yawancin mutane suna ɗauke da kuskurarrun kamanni da alamun Allah subhanahu wata'ala, sai kaga an masa shaida da ta sha bamban da yadda shi ya misalta kansa. Duk kyawawan sunayen nan 99 na Allah subhanahu wata'ala, ba mummuna guda ɗaya. Ba inda ya ce shi mai cutarwa ne, ko shi mai mugunta ne, ko shi mai wahalarwa ne. Lalle ne mu fara lura, ko ana zaton cewar Allah ya ajiye da kwan cuta da mugunta da masifu ne, sai ya ɗau waccan ya jefa wannan, ya ɗau wannan ya jefa waccan. Talauci ma mai Abubakar, zazzaɓi kama Balaraba, mota kaɗai Samuel, hasara harbi jarin Gambo, Lami yi ɓari Audu, saki Jimmai, jirgi faɗo kowa ya mu ilimi. Lalle ne jama'a su sake tunani akan waɗannan abubuwa. Idan dokokin halitta ko mutane da shugabannin banza ko kwaɗayi da fadanci ko jama'a su kansu ko ɗaurowar al'amura kamar saran maciji, tuntuɓe da wani ɓangare na haɗari ko rashin lura da ganganci sun haddasa wani abin takaici, to lalle ne mu san ba Allah subhanahu wata'ala ba ne. Amma kuma muhimmi ne mu san cewar yana na a shirye kare mu, ya kuma taimake mu wajen isar da sauƙi ko warwarewa duk waɗannan ababen takaici da suka same mu in dai mun neme shi. Lalle mu fahimta mu kuma amince cewar a wajen taimako da cafa ake samun Allah subhanahu wata'ala, ba wajen cutarwa ba. Idan muka hango wata masifa ta nufo, muka nemi taimakonsa da kariyarsa, to ba shakka zai zo mana akan waɗannan taimako. Amma fa lalle ne mu ma mai abubuwan da suka dace mu, ba kawai mu saduda ba. Idan wata masifa ko wani abin takaici ko wahala ta same ka, to maza tsarkake tunaninka, ka yi abin da ya kamata, ka kuma nemi Allah subhanahu wata'ala da taimakonsa. Ba shakka zai zo maka kuma zai taimaka maka ta duk inda baka zato. In dai tunaninka da al'amuranka na alheri ne, Allah shine mataimaki. Ba abin da Allah ba zai iya yi ba, ba abin da ba shi da iko a kansa, ba abin da zai faru ba tare da saninsa ba. Izinin Allah akan tabbatar komai tuni ya kammala a lokacin da ya idar da lissafinsa, ya kuma tabbatar da dokokinsa. Shi ya halicci komai da komai a aune, shi ne kuma mai iko akan komai da koma. Don haka ne ma shika-shikan imaninmu muka amince ba abin da zai faru ba tare da izinin Allah subhanahu wata'ala ba, da mai kyau da mara kyau. Izinin ba irin wanda akawu yake karɓa wajen manajansa ba ne, ko irin wanda uba yake wa ɗansa. Izinin Allah a cikin rayuwar halittunsa yake, ta yadda suke aikinsu ko tunaninsu. Wato izinin ne injin samuwarsu da rayuwarsu da al'amuransu. Lalle mu fahimci wannan ta yadda ya kamata. Mu guji amfani da ma'anar izini yadda muke karɓarsa ko ba da shi ga junanmu wajen makala Allah dukkanin jidalanmu. Ba shakka Allah subhanahu wata'ala yake iko da komai, amma akwai abubuwan da Allah ba zai yi su ba, ko kuma baya yin su yau da kullum, domin tsarin yadda yake tafiyar da abubuwansa sun kammala su tuni tun kafin su faru. Duk wanda ya san Allah sosai, ta hanyar alheri kawai ya san shi, ba ta hanyar sharri ba. A nasa ayyukan shi baya sharri, duk da mun san sharrin da masu aikata shi suna cikin tsarin izininsa. Misali, idan mutum ya aikata sharri, mun sa a cikin izinin Allah ya aikata wannan sharri, domin Allah ne ya halitto shi tare da duk abin da ya amfani da shi wajen aikata sharrin. In ta hanyar mulki ne, Allah ne ya bashi mulkin. Idan ambaliyar ruwa ta rushe gidaje ko ta halakar da mutane, to Allah ne ya halicci ruwan da kuma iskar da ta huro ruwan, kuma shi ne lissafin cuɗanyarsu. Idan damusa ta cinye mutum, mun san Allah ne ya zaɓa mata nama a cikin abincin da ta fi so, ya kuma ba ta ƙarfin da za ta iya turmushe abincinta. Amma kuma mun san masharancin nan shi ya zaɓi ya aikata sharrin, wanda damusa ta cinye shi ya je kusa da ita. A zalimin nan shi ya zaɓi yin zalunci daga ɓangaren mulkin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, duk da ya san Allah yana fushi da azzalumai. A cikin waɗanda ambaliya ko aman wutar dutse ko girgizar ƙasa ta halaka ko ta rushe gidajensu ko ta lalata gonakinsu, akwai waɗanda suka ja kansu, domin su ne suka nace da zama da noma a gindin wannan dutse wanda sun san zai iya fashewa. Akwai kuma waɗanda haka al'amarin kawai ya ɗauro saboda kasancewarsu a wannan muhalli a wannan lokaci, wato tsautsayi ne ba yadda za a yi. Waɗanda suka gina gidajensu a kwari ko a hanyar ruwa ko a kan tsohon kududdufi ya kamata su san in ruwan ya zo ba zai saurara musu ba. Duk irin waɗannan al'amura haka suke. Tunaninmu ne kaɗai zai iya shayar da mu domin mu abubuwan da za su taimaka mana kare waɗansu bala'ai. Amma ba shakka Allah subhanahu wata'ala mai jin addu'a ne, mai kuma iko da taimako ne duk sa'ad da aka nema, kafin ko bayan masifar. Kada mutum ya nemi Allah ayyukansa na lalata ko ayyukansa na shari ko ayyukansa na mugunta. Allah ba zai taimaka ba. Ya riga ya bawa Iblis wannan sararin da aƙidar. Kana mutum ya yi zaton akwai wasu haɗe-haɗe da zai yi da sunan Allah ko ayoyin littafinsa don lahanta wani abu ko ja wani bala'i ga wasu ko ga ƙasa. Irin waɗannan tunanin da ayyukan da sakamakonsu duk tsafi ne. Allah ba ya sharri, ba ya yarda a yi sharri da sunansa. Duk wanda bai san haka ba to bai san Allah ba. Duk wanda ya zaci cewar akwai sharri a littafin Allah ko zai iya amfani da Allah wajen kulle sharrinsa, to wannan mutum ya hallaka har sai ya sake tsarkake zuciyarsa, ya tuba, ya dawo kan sabuwar hanya miƙaƙƙiya. Kuma Allah mai sauraron nadamansa da tubansa ne. Allahu akbar, Allah da tausayi yake. A tsarin zamaniya gaba ɗayanta Allah ya kafa dokokinsa ne yadda komai zai tafi. Tun asali ya tsara kulliyar dokokin iska, ruwa da wuta. Ya riga ya lasafta komai, ya ba da umarninsa na dokokin halitta. A doron duniya ya ajiye wa halittunsa dokokin rayuwarsu. Waɗansu tilas jikin mai bi su, wasu kuma 'yancin zuciyarmu ya sa tunaninmu ya bijire shawarwarinsa gare mu na yadda za mu yi rayuwa mai amfani. Haka wannan umarni da biyayya suke ga duk halittun samaniyoyi da ƙasan da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Ashe babu abin da zai faru sai da yadda Allah, ba kuma wanda zai iya tsaye da komai sai shi, domin komai nasa ne. Da haka ne muke cewar komai umarninsa yake bi, umarni na tun fil azal. Amma mutum ya iya bijircewa tsarin tunaninsa da ayyukansa, ya iya ƙin gudu in kura ta biyo shi, ya iya ƙin yin sallah lokacin ta yayi, ya iya ƙin shan magani in ya kamu da cuta, ya iya gina gidansa akan hanyar ruwa, ko ya kafa bukkarsa a kusa da makera, ko ya bi ƙungurmin daji cikin dare shi kaɗai, ko ya sa kansa cikin yanayin da zai kamu da wata muguwar cuta. Haka mutum ya iya cutar makwabcinsa ko ya fashi a daji ko a ofis. Duk zaɓi na gare shi, domin ko Allah ya bashi ikon yin zaɓin. Da bijircewar zuciya da kafircinta suna da muhimmin bambanci. Akwai bijirewar zuciya ta ƙibin umarnin Allah subhanahu wata'ala na yadda ka zaɓi ka bauta masa, ko yadda kake fahimtarsa, ko kuma yadda za ka tafiyar da rayuwarka. Akwai kuma kafircewar zuciya, wato rufewar ta ɗungum daga imani da samuwar Allah shi kaɗai yadda yake. Bayanin wannan kafirci ya fita daga manufar wannan littafi, sai dai kawai mu ce zuciyar ce kaɗai take cikin wannan kafirci, ita ce kuma take da sahali da halayyar kafircin. Akwai misalai na bijirewar zuciya daga bin tafarkin rayuwa mafi maslaha, wato bijircewarta daga yin amfani da shawarwarin da za su haifar da rayuwa ta gari, da kuma bijircewarta daga son biyan buƙatar jiki. Idan jiki ya buƙata amma tunani ya ƙi yarda a biya jikin buƙatarsa, to sai halayyar jiki ta taɓu. Misali, idan ka ji yunwa ko bacci, buƙatar jiki kenan, amma ka ƙi cin abinci ko barcin da gangan, bijirewar tunani kenan, to sai halayyar ciwon kai ta wanzu, wadda ita kuma alama ce wani gu ko wasu wurare a jiki sun samu naƙasa. Kuma ya kamata a duba, idan ka ƙi har kuma wannan ta jawo ta masifar daban, to kaga kai ka ja kanka wannan illa ta jiki daga mummunan tunaninka. Haka idan ka kamu da wata cuta saboda ka shiga halin da zaka kamu da ita, sai ka ƙi shan magani, to in halaka ta riski inda cutar take, mai yiwuwa ne kai ma ka halakan. Kaga mummunan tunaninka ya jawo ka rasa rayuwarka ɗungum. Wannan tsari da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka mana iko akan tunaninmu ba ƙaramar rahama ce tare da mu ba. Amma idan muka bijire, to mun san sakamakon a tare da mu. A taƙaice, ita kanta shirya addini don amfanin mu ce kaɗai, ba don amfanin Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan zance haka yake. Za mu iya bijircewa buƙatar jikinmu ta hanyar mummunan tunani, nan da nan halayyarmu ta zama ta cuta wadda za ta iya ja babban naƙasa ko ma ta ka halaka. Haka kuma za mu iya bijircewa buƙatun rayuwarmu ta hanyar munanan tunani, nan da nan halinmu da halayyarmu su raunana, waɗanda kuma za su iya kawo nadama cikin rayuwar gaba ɗayanta. Farin tunani a kullum akan kowace matsala Shine yake kusanta mutum da Allah subhanahu wataala, a kuma samu taimako da tallafarsa a koda yaushe. Wannan shine tsarin addini da dalilinsa domin mu ci ribar rayuwarmu. Amma kuma baƙin tunani shi yake sa mutum ya bijirce wa shawarwarin Allah subhanahu wataala, ya ƙazamta zuciyarsa da tunanin Allah ne yake barin wulakanci da wahaloli suna shafar rayuwarmu. Mai wannan tunani ba zai iya koma ga Allah subhanahu wataala ya kuma yi abubuwan da suka kamata wajen sabuntawa da inganta rayuwarsa ba. Tilas ya canza tunaninsa tukuna, sannan ya samu maslahar wahalolinsa tare da taimakon Allah subhanahu wataala. Idan ka ɗawa Allah laifin wahalinka, yaushe kuma za ka je gare shi neman taimako, tunda ka ce shi ya ja maka? Lalle ne daga yanzu mu san kanmu, mu kuma san dalilan da suke sa mu cikin wahalu ko suke kawo bala'ai da masifu a ƙasa da kuma kawunanmu. Idan na dokokin halitta ne, to mu nazari mu ga ya za mu iya fidda kanmu daga gare su tun kafin su zo ko in sun zo. Idan na miyagun mutane ne a cikinmu, mu san ya za mu yi da waɗannan mutane. Idan namu ne na kanmu, mu san ya za mu canja kanmu, mu kyautata, mu inganta rayuwarmu. Idan masu faruwa ne don haka al'amari ke ɗaurowa, mu san ya za mu kiyaye su, ko mu maganta su, ko mu jure musu in sun faru. Abu ne muhimmi ga mutum ya zama mai ƙarfin zuciya da ƙarfin tunani. Kada wani ya fafutuka sau ɗaya ko sau biyu ya batta domin bai samu nasara a gwajin farko ko na biyun ba. Kada mutum ya fidda rai ɗungum daga samun nasara daidai shi a rayuwarsa. Kada matar da aka saki ta kama hanyar lalacewa, ko ta fidda rai daga sabuwar rayuwa, ko samun miji wanda ya fi wancan alheri a gare ta. A tsarin Allah watakila sabuwar rayuwa ce a gabanta mai albarka da gamsuwa. Kada mai arzikin da talauci ya riske shi ya zub da rayuwarsa cikin jujin nadama da fitar imani. Ya tambayi kansa, ya aka yi na samu? Sannan ya sake mai da himma da gyaran tunaninsa da halayensa da kurakuransa. Da wannan sabon tunani da aƙida, Allah zai kimsa masa wadatar zuci ya kuma isar masa da sabbin bukatunsa. Kada mutum ya rufe imaninsa ga Allah. Canjin alheri yakan biyo bayan takaici in an bar wa Allah. Da haka ma ake cewa wani hannun ga Allah baiwa ne. Kuma akwai misalai da yawa. Kada mutanen da ba su samu alfarman nan daga shugabansu su ɗauka nan gaba ba za su samu ba, har su kama hanyar watsewa ko ɓata wanda ya samu ko kuma zagin shugaban. Lalle ne su sake mai da al'amuransu wajen Allah su kuma yi aiki tuƙuru. Ƙofofin Allah suna da yawan gaske. Kada iyalin saurayin da ya rasu a haɗari, ko shi in ya tsira da ransa ba da wasu gaɓoɓinsa ba, su ɗauka shi kenan ba wani sauran haske a rayuwa sai duhu. A cikin wannan canjin halayya Allah ya san yadda zai yi da su ya cike musu gurbin hasaransu, muddin dai tunaninsu da ƙwazonsu ba su raunana ba. Kada 'yan uwan mahajjatan nan su ɗauka cewar Allah subhanahu wata'ala bai damu da ibada 'yan uwansu ba, kuma bai damu da su ba. Sakamakon ayyukansu na alheri da ibadarsu ba za su taɓe ba. Allah ne ya fi sanin hanyoyin alheri da zai saka mamatan da kuma waɗanda suka yi rashin. Amma lallai ne ɗalibin nan ya san ba zai taɓa cin jarabawa ba sai ya yi karatu a natse. Allah subhanahu wata'ala ba zai canza sakamakon jarabawarsa ba, ba zai kankare faɗuwa ya rubuta masa ci ba. Haka duk mai cuta ya san magani ne kawai mai warkar da ita, kuma don haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu maganin komai. Har ma a cikin wasu ayoyinsa ya kuma ilmantar da mu a kansu. Ka sha maganin tukunna sannan ka yi addu'ar domin Allah subhanahu wata'ala ya tallafa maganin ya warkar. Ko da maganin ya naƙasa dacewarsa da cutarka. Idan baka da halin sayan maganin kuma, sai ka yi addu'a Allah ya aiko maka da yadda za ka yi ka samu maganin da ya dace da cutarka. Ma sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan fili. Mun karanto muku waɗannan nasihohi daga cikin littafin nan Tunaninka Kamanninka, wallafar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a.